Abubuwan da ake buƙata a wajen physical screening ga waɗanda suka yi nasarar samun aikin N-Power Batch C Stream 1. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma kai like akan wannan bidiyo. Mun gode. A cikin wannan bidiyon zan bayyana muku wasu abubuwan da ake buƙata yayin gabatar da physical screening. Idan ba ku manta ba, waɗanda suka yi nasarar samun aikin N-Power Batch C Stream 1. A wannan lokaci an fidda sanarwar kan cewa a ranar 10 ga wannan wata da muke ciki za a fara physical screening a kowane local government secretariat da ke kowane local government. A hakan ne aka umarci dukkanin wani wanda ya nasarar samun aikin N-Power, wato waɗanda aka tura musu inda za su fara aiki, to da su gaggauta zuwa local government secretariat domin tabbatar da su a matsayin waɗanda suka cancanci su fara wannan aiki na N-Power, wato physical screening. Akwai abubuwan da ake buƙata yayin gabatar da wannan physical screening ɗin. Saboda haka duk wanda ya san ya yi nasarar samun wannan aiki na N-Power, to yana da kyau ya kula da kyau ko ya saurara domin ya ji abubuwan da ake buƙata wajen yin wannan screening ɗin. Saboda ya kasance ka je ka da komai ta inda ba ka samu matsala ba. To, kamar da yadda suka faɗa, ranar 10 ga wata za a fara. Sannan kuma abubuwan da ake buƙata sun haɗa da, na farko akwai N-Power profile, wato N-Power profile naka na N-Power, wato dashboard ɗinka ko ciki, yana da kyau a yi print out ɗinsa sai a tafi da shi. Sannan akwai BVN print out, wato bayanan BVN ɗinka wanda ake zuwa banki ko wasu cafe dai haka ake fitar maka da bayanai na BVN, to shi ma ana buƙatan a je da shi. Sannan sai abu na uku shine PPA letter, wacce suka ba duk wanda ya samu nasarar aikin N-Power damar ya sauke ta ya kai makarantar da aka tura shi ko inda aka tura shi ko wurin aikin da aka tura shi domin su cike masa su ba shi wani wanda idan sun cike mar to zai tafi da ita, wato ita wannan wanda ya downloading nata idan ya sauke yana da kyau ya je da ita yayin gabatar da physical screening. Sai abu na gaba shine, wato abu na huɗu, ana buƙatar takardun shaidar ilimi, wato takardun shaidar ilimi, kamar idan ka cike da secondary ne to ana buƙatar takardunka na SSCE. Idan kuma da sauran karatu ka cike to ana buƙatar kamar NDA ko HND, kowane irin takardunka dai wanda ka cike da shi to tabbas ana buƙatar ka je da shi. Sai abu na biyar, akwai takardun shaida na NYSC, amma wannan ga waɗanda suka yi NYSC kenan, to su ma za su iya zuwa da wannan. Sai abu na shida, akwai local government certificate, wato indigene, shi ma ana buƙatar ka je da indigene. Sannan sai abu na bakwai, akwai ingantattun hanyoyi, wato kamar hanyoyin shaida kamar irin na katin ɗan ƙasa, wato ana so ka je da katin ɗan ƙasarka ko kuma katin zaɓe ko kuma lasisi, wato driver license kenan. Saboda haka wanda ka cike da shi to da shi za ka je. Misali, wasu suna cike da katin ɗan ƙasa, wasu da katin zaɓe, wasu kuma suna cike da driver license, to dukkanin wanda ka cike to ana so ka je da shi. Sannan sai abu na takwas shine bill na wuta, wato ka je da bill naku na wuta wanda bai haura wata 3 ba. Ana so ka je da bill wanda kuke amfani da shi na wuta. Ko da ku ba ku amfani da bill, to kamar maƙotanku da sauransu za ka iya karɓa, amma kar ya haura wata 3. Sannan sai abu na tara shine tabbacin haihuwa, wato bayanin shekaru, shine kamar declaration of age, to shi ma za ka je da shi, takardar haihuwa kenan. Sannan sai abu na 10, ana buƙatar da ka zo da passport guda biyu, wato hotunan kati guda biyu ana buƙatar ka je da shi. Sannan dole ne waɗanda suka yi nasarar wannan samu su lura cewa yayin da ake ganin takardun naka na asali, to ana so a ɗauki photocopy ɗin, wato abubuwan nan da ka je da su wanda ya haɗa da takardunka, to suna buƙatar photocopy ne, ba wai original ɗin za a bar musu ba. Saboda haka a ƙarfe 7, ƙarfe 8 na safe ana tunanin za a fara wannan. Saboda haka yana da kyau duk wanda ya yi nasarar samu to ya tabbatar da ya halatta a ranar da aka umarta, wato ranar 10 ga wannan wata da ake ciki, misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan kuma ana tunanin za a yi kwana 5 ne ana gabatar da wannan abin. Saboda haka yana da kyau duk wani wanda ya nasarar samu To ya ƙoƙari ya je shi a kan lokaci. Sannan kuma ya je domin ya saurari abubuwan da za a faɗa da wani ƙarin bayani da za a gabatar, ko da kuwa bai samu damar yi a ranar ba, to yana da kyau a ce ya je a wannan lokacin. Saboda haka waɗannan abubuwa guda 10 su ne abubuwan da ake buƙata wajen cike ko kuma wajen neman a wajen yin wannan physical screening ɗin. Da haka duk wanda ya san ya yi nasarar samun aikin N-Power Part C Stream 1, to sai ya ƙoƙari ya haɗa waɗannan takardu, inda sauran wasu takardun ma ya je da su gabaki ɗaya, saboda ko da su fito da wani abin, duk da dai ga iya abubuwan da suka faɗa, to waɗannan su ne dai jigajigan abin da ya cancanta ka je da su. Da haka sai a duba da kyau a je da su. Allah Ubangiji ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Baya da haka, waɗanda ko ba su yi ba su, misali kamar waɗanda suka cike da sakandare, su ma an ciccire musu nasu. To kafin dai lokacin yana da kyau ku ci gaba da dubawa, domin ta yiwu za a iya dawowa da ku. Waɗanda kuma ba su samu ba, muna fatan Allah ya sa a yi fitarwa na gaba a samu. Allah ya ba da sa'a.